Tashar Kundin Shahara.
This success, we have to review.
Ya kamata mu waiwayi maganar dokar kulle a jihar Kano.
Therefore, from today,
Don haka daga yau mun cire dokar kulle a Kano.
on all days,
Don haka daga yanzu kowa zai iya watayawa a jihar Kano.
But the curfew
Sai dai dokar sanya takunkumi har yanzu tana nan tana aiki, wato daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 4 na asuba.
is still on the ground. We have to thank Mr. President for lifting interstate transportation, but we have to maintain our testing capacity.
Amma dai duk da haka dole mu lura da masu shigowa cikin jihar Kano.
Those who are found with the symptoms
Don haka duk wanda aka samu da alamun cutar za a kai shi ga ƙwararru domin su auna shi.
for proper testing, and if found positive,
Idan kuma aka samu mutum da cutar, to fa za a kai shi a killace shi.
for isolation. Also, we should not
Yanzu kuma ba murna ya kamata mu yi ba saboda an saki gari, wanda hakan ka iya sawa mu manta da dukkan tsare-tsaren da hukumomi suka sanya mana.
Respect for the protocol. There's no doubt the face mask
Misali kamar dokar sanya takunkumi a hanci tana nan kuma dole mu ci gaba da yin amfani da ita.
To use it. It is compulsory. And also I have requested the security agencies and other stakeholders
Sannan muna kira ga hukumomi da su ci gaba da yin bincike domin tabbatar da cewa kowa yana amfani da takunkumin rufe hanci.
Also the mobile
Sannan kuma kotun tafi da gidanka tana nan akan aikinta domin tabbatar da hukunta duk wanda ya karya doka.
Violating these rules and regulations are convicted and they
Idan mutum ya je ya karya doka, to fa zai girbi abin da ya shuka.
That they are supposed to pay.